Shekarar 2021 mun waye gari Facebook, WhatsApp da Instagram duka sun daina aiki har na tsawon awa 6. Ko kun san menene dalilin faruwan haka? A yau Tech Hausa za mu yi duba da abubuwan da suka faru a shekarar 2021, ma'ana 2021 Tech Review. Shekarar 2021 muka waye gari WhatsApp, Facebook, Instagram duka sun daina aiki har na tsawon awanni 6. Mutane da dama kowa da yadda wannan abun ya riske shi. Waɗansu sun ɗauka datansu ne ya ƙare, wasu kuma sun ɗauka muhallin da suke ne network bai da kyau. Kai, wasu sun kai ga caccanja layukan wayoyinsu. Wani yana amfani da MTN zai switching to Etisalat, wani ya koma Glo, duk dai a tunanin cewa wani abu ne ya samu iya nashi waya ɗin. Sai da kowa ya fahimci cewa wanda yake kusa da shi shi ma wannan matsalar ta shafe shi. So ba komai bane ya kawo wannan faruwar abun face problem ɗin da aka samu daga matattaran server, that is wurin adana bayanai na kamfanin Facebook, wanda kuma wannan kamfanin Facebook ita take da mallakin WhatsApp, Instagram, Messenger da ma Facebook ɗin. So shi yasa faruwar wannan abun ya zama ya shafi dukkanin ɓangarorin da yake ƙarƙashin kamfanin Facebook, wanda bayan 'yan waɗansu mintoci, ko kuma in ce awanni, tun da ya kai har awa 6, kamfanin suka yi ƙoƙari ya zama sun shawo kan wannan matsala ɗin. A wancan lokacin kowa ya tattari ne ya koma Twitter. Sai dai kuma fa a cikin wannan shekarar na 2021 shi ma Twitter an waye gari an dakatar da amfani da shi a Najeriya, sakamakon zargi da gwamnatin Najeriya ta yi akan cewa ana amfani da Twitter wajen yin gudanar da waɗansu abubuwa da ba su kamata ba, wanda suka zargi samarin ƙasan suna yi a shafin na Twitter. Hakan ya jawo aka dakatar da Twitter daga amfani kwata-kwata a Najeriya. Duk mutum da yake buƙata ya shiga Twitter a Najeriya, dole sai ya samar da wata hanya ta barauniyar hanya da zai zagaya ya shigar da shi Twitter. A haka kuma waɗansu suka haƙura da shiga Twitter ɗin. Ba a tsaya a nan ba, a wannan shekarar na 2021 gwamnatin Najeriya, babban bankin Najeriya CBN, suka haramta amfani da crypto, ma'ana suka haramta wa dukkanin waɗansu bankunan Najeriya shiga duk wata hada-hada na crypto. Wannan ya jawo cece-kuce da dama a cikin samari, musamman yadda ya zama matasa da dama sun shiga wannan harka na crypto. Amma duk da haka still shi ma matasan sun ci gaba da yin mu'amalarsu na crypto ta waɗansu hanyoyi da suka samar wa kansu. 2021 bai tsaya nan ba, a shekarar 2021 an wayi gari hukumar da ke kula da sadarwa a Najeriya sun dakatar da yin rijistan layuka a Najeriya da ma sayar da sabon layi. Wannan ya faru ne saboda dokar da gwamnati ta bayar na cewa ana buƙatar duk wani ɗan ƙasa da yake da layin waya to ya je ya haɗa layin wayan shi da nambar rijistansa na shaidan kasancewarsa ɗan ƙasa. Sun ce an yi wannan ne saboda ya zama an samar da hanya da zai taimaka wa hukuma wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta. A daidai lokacin da aka dakatar da rijistar SIM ɗin, an ba wa kuma duk wanda yake da layin waya ɗaura NIN numban shi akan layin wayan shi, wanda kuma suka ce duk wanda bai yi wannan ba, nan da wani ɗan lokaci za a rufe layin wayan shi. Tabbatar da za a rufe layukan wayan ku, duk da na san mutane da dama har yanzu ba su yi linking ɗin NIN numban su ba da SIM card ɗinsu. 2021 a lokacin da ta zo ƙarewa, bayan duk waɗannan abubuwa ɗin da suka faru, kama daga ɗaukewar WhatsApp, kama daga Twitter ban da kuma hana crypto, to a ƙarshen shekarar sai gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da sabon ci gaba, ma'ana aka ƙaddamar da e-naira. E-naira kuɗin intanet, wanda mutane da dama sun ta tsokaci. Wasu na ganin me bambancin e-naira da kuma crypto ɗin da aka hana? So amma masana sun yi bayani, akwai bambanci sosai tsakanin e-naira da kuma crypto. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suka faru a shekarar 2021. A nan muka kawo ƙarshen 2021 Tech Review ɗinmu. Ku kasance da channel namu na Tech Hausa domin ci gaba da samun bayanai akan dukkan abin da ya shafi kimiyya da fasaha.